Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Majabaki.
Allah ya malam.
To muna gode wa Allah.
An dawo fa, Allah ya
Shi wannan wata gashi mai albarka kusa karewa.
Sosai ko, Allah ya
To ya Allah, muna addu'a bayin da ka yanta, Allah ka sa muna ciki.
Amin, Allah ya malam.
Akwai gaisuwa ga al'ummanmu masoya wannan makaranta.
Sosai kuwa, Allah ya
Ƙarin gaisuwa ga Dr. Baba Bichi wanda ya ciyar da raw material, mun gani, mun shaida.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya Amin, Allah ya
Allah i da nufi. Akwai Alhaji Awwal ya Rano.
Eh, sosai kuwa.
Ko Shi ma mun samu labari an ce an rarrabar a rarrabin kura kibiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, raw material sun samu.
To muna godiya, Allah amfana.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, Allah.
Akwai Buba Yadin Buni.
Buba ya Eh, Buba nawa ba.
Buba naka.
Allah.
To shi ma muna gaishe shi duk inda yake.
Sosai kuwa, Sosai kuwa, Allah.
Da fatan ana cin amarci lafiya lau.
Sosai kuwa, eh.
Haka ne ko?
Amarya ta, Allah ya sa tana abin da ya kamata.
Yawwa, akwai bayan wannan akwai wannan na Kaduna.
Shi iyan unguwar Dosa kenan.
Iyan unguwar Dosa.
Eh, Alhaji ma Musa ba.
Yawwa, dukkan muna gaishe su.
Eh, da waccan gidauniya ta take hidima.
Yawwa, Take hidima.
Eh, Allah ya
To duk muna jin daɗi, Allah saka alkhairi.
Sosai ko, Allah ya
Majabakin lazina amanu, muna nan cikin kitabu siyasiya wa umuru mulkiha.
Sosai ko, Allah ya
Littafin da yake jawabi dalla dalla dangane da umuran demokradiyyar wannan ƙasa.
Sosai ko.
In an ci riba, in an faɗi fa, Kai rahum minhum.
A faɗa miki, Allah ya Shi ma faɗa zan yi. Ahaluna Allah.
Kai rahum minhum.
Kuma ahaluna.
To yau karatun masharrantan da su nake.
Iya. Yau ta kansu zaka fara.
Ta kansu fara. Ja karatun gidan wannan, ja karatu.
Wato yau magana ta ka mai zafi ce, Allah ya
Ba lokaci yayi ba. Kawai ku dinga fitowa.
Haka kawai, Allah ya kuna neman kujerar raw material.
Ka kasa zuba fulawa gidanka ruwan ta za ta sha ruwan damuna zai dake ta. Ka zo ka ce ka neman kujerar mu.
Ba za ba ta ruwan famfo ba.
Ja karatu maja.
Ruwan ma na famfo.
Ya isa.
Na famfo ma.
Ba zai iya bata ba sai ruwan da ka. Kuma kana son kujerar raw material.
A da sake, Allah.
Da mu kake zancen.
Da sake, Allah.
Ja karatu lazina mu.
Babun.
Dan mun da dai ana azumi amma Ta ratsa kamar baka mu azumin nan.
Ta ratsa. Ta ratsa, Allah ya
Malam ya ce ga wani babi.
Fi qaulil haqqi li jama'ati arewata.
Gaskiya kurum daɗin kitabu siyasiya wa umuru mulki hakina.
Allah ga Allah ga
Gaskiya kurum za a gaya wa kanmu da kanmu mu ɗan arewa.
Kawai, Allah ga
Wani ɓoye ɓoye, wani buya bayan wani, wani ɓoye waye na zaman tare, wani zaman tare, wani waye, duka babu.
Duk bai taso ba.
Mu gaya kanmu da kanmu gaskiya.
Wato yau da raw material din, Allah ga malam.
Da raw Mu gaya Da suka.
Da su ayi almala'u. In dai dan arewa ne kai.
In dai kai ɗan arewa ne, ka zo mu haɗa kai mu gaya ma junanmu da kanmu gaskiya, mu yi abin da ya cancanta.
Yau ka zo kansa, Allah ga
Ya karatu.
Ba ruwan ka faɗa zaka. Na san ka, Allah ga Na san ka, Allah ga Allah ga malam.
Ni na zaman wani ne. Ja karatu.
Ala ayyuhal arewiyina.
Kuna ina ne yan arewa? In ji malamin nan ya ce kuna ina?
Allah ga malam.
Kuna ina?
Hunaka matsatsilun.
Ya ce ko shakka babu muna nan jibge da tarin matsaloli iri-iri.
Kad kudindinu.
An riga an kudunduno kad.
Kudindunu. Allah ga
An riga an kudunduno suwa.
Walan gabu.
An langabo. Ai,
Ala arewiyina.
an kudunduno, an langabo mana mu.
Kad kudindinu.
An kudunduno.
Walan gabu.
An langabo.
Ala arewiyina.
Kan mu gare mu yan arewa. Me muka yi musu? Me muka yi musu? Me ya laifin mu?
Yan arewa, Allah ga
Yan siyasa ka bani da su majabakin lazina amanu, kayan kirkin ma waye kai bare baka yi abin kirki ba.
Amma kai ka san sa.
Ja karatu lazina amanu.
Amma kai ka san sa.
Ja karatu, ja karatu lazina.
Li sabab li intikhabat.
Ka ji zancen sakamakon zaɓe shikenan. Ya kamata duk wani mutum a Najeriya ɗan arewa, arewan nan ya buɗe idanunsa ya karatu, ya yi karatun ta nutsu. Wacce riba kuka amfana ga mahukuntan da kuka zaɓa?
Shekara 8.
Shekara 8. Lokacin ya koma alƙiyomar siyasa ta wannan karan ta kuma kiwewa za ta tsaya. Da haka me aka yi muku? Me za ku auna? Wacce gaskiya za mu gaya kanmu da kanmu? Ha kurin ni za ka ce dan kai dan arewa ne kurin shikenan. Akwai hujja. Kar wani kuma ce mun ja ka tura zai na mun.
Li'anna siyasiyina ɗayyibuna.
Cewar yanzu a yanzu daga cikin 'yan siyasa masu kirkin cikin Na garin.
nagari. Ɗayyibuna,
Tsarkakan cikinsu waɗannan 'yan siyasa Sun riga sun yi likimo.
Kadi likimu. Likimu.
Sun yi likimo. Majabakin lazina amanu, masu kirki sun gaza cuɗanya da marasa kirki. Kuma me laifinsu? Laifinsu ɗaya Shine idan ba su cuɗanya da marasa kirkin ba, har yau har magajin gobe marasa kirkin su ne za su dinga samun dama. Majabakin lazina amanu.
Allah ga malam.
Bari an buga misali da kamar jihar Kano.
Yau wallahi.
An ce akwai mutum miliyan akalla 20.
Haka yake.
Amma ana kada ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa mutum miliyan 2 kacal.
Kacal Allah.
To wa'annan ko ka zo ko ka yadda, idan aka samu an kada ƙuri'a miliyan 5, in ji Bature ce low turnout ce ita ma wannan.
Shi ne fa Allah mutum miliyan 20, mutum miliyan 2 su fita.
Ko ba ka 20, a samu biyar. To abin da aka gaza ganewa, da ni da kai, ni da ba za a ban 10,000 ko 5,000 in zaɓe saboda ita ba, ni da ba sai da ƙuri'a ta ba, malamin makaranta ne kai, ɗan kasuwa ne kai, wane ne wane ne, masu mutunci sun ki zuwa gurin zaɓe.
Yawa Allah ga malam. Balle ka gansu ka zo.
Yauwa, saboda sun riga sun yi wa tsarin siyasa tofin alatsi ne. Kun zauna a gida ba ku fito ba, rashin fitowarku ya ba da dama ga waɗannan taɓararrun 'yan siyasa.
Allah ga malam.
Akwai wajibci ku fito, ƙuri'a ku ita za ta kori waɗannan taɓararrun 'yan siyasa.
Yawa Allah ga malam.
Kar ku kuma zama a gida dan ba a biya muku buƙata ba, dan an cuce ku.
Yawwa, Allah.
Ku bar 'yan siyasa baranda su ci gaba da zama akan mukamai, kuma kuna koke-koke. Dole ne mahankalta ku fito zaɓe, ku yi awon gaba da duka abin da ba kwa so na mulki.
Li'anna siyasiyina ɗayyibuna.
Cewa su wa'annan 'yan siyasa tsarkaka sun riga sun yi likimo sakamakon wannan abin da muka faɗa.
Qad likimu. Wa gyangyaɗu.
Suna ta gyangyaɗi, sun fita a sabgar siyasa, sun ce ba ruwansu kowace wace.
Tunda ba suna huta.
Suna huta su. Amma kwa tantiran 'yan siyasa suna samu.
Eh, wa siyasiyina ragargajiyina.
Kaji su waɗannan taɓararru waɗanda zan kwashe musu albarka nan gaba, ragargajiyina.
Yawwa Allah ga Eh, ragargaji. Allah.
Waɗannan 'yan siyasa waɗanda ba su ta ido, waɗanda maha'inta, masu cin da gumin wani, su kuma sun yi me?
Yawwa Allah ga Kwashe musu Allah ga Yawwa. Allah ga malam. Qad bayyanu.
Sun bayyana, yanzu ake ganin su sun ma ninka.
Wa da'afu.
Masu kirki suna guduwa, suna koma gida, suna koma gida.
Haka nake so Allah ga
Tantirai, marasa albarka, marasa mutunci, su suke masu shan jinin material.
Masu shan jinin raw material.
Su suke ta bayyana yanzu, ga su nan ma sun ninku
Suna so raw material ba su kujera Allah ga Allah ya tuwa.
Garajen masifa. Banda masifa, abin mamaki, ka dinga ihu ihu ihu, me za ka yi?
Shi ne Allah ga
Yanda kuka matsi wani kuka matse shi, haka ake kuna ta matsa juna. Wai sun je gurin baban gida, wai baban gida wai a cikin su zaɓa mutumin kirki ko wanda ya fi wani kirki a cikin su, ko wai consensus aspirant.
Shi ne.
Kai, let me tell them with the language they understand.
Allah ka Yawwa.
Nobody nobody is representing us from northern Nigeria among the two of them.
Allah ga haka nake so.
Ba su cancanta ba wajen
Ala ayyuhal arewiyina.
Kuna ina yan arewa?
Ilamu.
Ku sani cewar ba Ma wakalar shehi ba, tsoho bai wakilce mu ba kwata-kwata.
Ma wakala shaykh. A'a. Ya haka kuma Allah ga Ha.
Sai muka faɗa. Mu gaya kan mu gaskiya, tsoho bai ga suke yi.
Ya biyo
Wai ana cewa wai wannan tenuwa ta ƙare.
Allah ga malam.
Ta yan arewa ta ƙare wa fi jam'iyyatu alifun.
Yau.
Don haka daga jam'iyyar alifun za ta koma kudu. Wa i gaya muku dama an wakilci arewa?
A ban gani ba.
To me wakilcin arewa? Me aka yi wa Kano? Ƙuri'a miliyan 2 sau biyu.
Allah.
Amma mun tsira da gidan barayi.
A eh, haka.
Ko manta kai ne?
A haka ne kuma.
Yanzu garin Shehu.
Ya, akwai prison sabuwa an yi Allah.
Sakkwato sun tsira da gidan mahaukata.
A mahaukata kuma?
Mahaukata mana. Mu Kano mun rabu, mu gidan mu barayi ne. Yanzu garin Kano garin yan kasuwa, garin attajirai, garin Aminu Dogo.
Haka ne fa kuma.
Ɗayan ka tana ɗin Garin Aminu Dogo ne za a ce mana an mana gidan barayi, shine sakamakon mu miliyan 2 sau biyu kuri'a.
Allah ga wala.
Mu ba a wakilce mu ba.
A, da sake.
Shi sa muke katin su gane.
Eh, da sake.
Mu tsoho bai wakilce mu ba. Babu wani mutum da ya isa ya ce mana wannan zamani wai mulki na 'yan arewa ne. Arewa ce za ta yi, za ta ƙara, za ta ƙara, za ta ƙara, sai mun farke abin da aka yi mana tun da aka komo demokaradiyya.
Allah ya taimaka.
Mutumin da ya so ya wakilci arewa mutum ɗaya ne, Allah ya gafarta masa, shugaba Umar Musa Yar'adua.
Shi ne fa Allah.
Shi ne ɗauko hanyar wakiltar arewa.
Shi ne wakilin raw material Allah ga.
Wani wai sun je gun baban gida, wai zaɓo na cikin su.
Allah ga
Sun manta baban gida intelligent ne, ya musu wayo. Wai duk sun cancanta. Wai su koma a zaɓa ɗaya ciki.
A zaɓi ɗaya a ciki.
Wa ya gaya muku ba za mu zaɓa ba, ba ku cancanta ba?
Allah ya gata Allah ya gata
Muna gaya musu da babban murya. Daga arewa ba za mu yi asarar ƙuri'a ba.
To amma Allah ga malam.
Mutum biyu ne za karatu ne. Za karatu, za karatu.
Shi ba an ce an fara titi zuwa Katsina ba?
Eh, titi.
Zuwa Katsina.
Gadon aiki, gadon gado. Muna yanzu ba kakkace mun wai kayi kwalta ta gyaran Kaduna zuwa Zaria. Baban gida ya yi ta. Ka kirkiri abin da wato ka kira initiatives. Me ka zo da shi sabo naka dingal ka ajiye a madad manta kai ne?
Allah.
Me ba a yi musu ba a kudancin Najeriya?
Shi ne fa Allah.
Dingal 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 dingal, tattalin arziki, waye waye.
Tashoshin jiragen ƙasa kaɗai ma ta isa, Allah ga bayan titina.
Mu da muka mora ka ce an wakilce mu. Vice president ko?
Ai Allah ga Osinbajo.
Ah, vice president ko? Yemi Osinbajo ko?
Eh.
You people did not represent us at all. Ba wani. I believe you as a vice president, you have done well. Yan gaya mu da yanda ke ji.
Yawwa, Allah.
Within your office, whatever you were assigned to do, you did it the right way.
Allah ga Ka fa juye mun yawa, Allah Ka fa juye mun yawa, Allah.
Amma wanda mu gaya masa gaskiya. Yana so shi ma ya ji ne.
Su'alun.
Malam ce ga tambaya.
Mal istintaju fi zalika al'amr?
Menene mafita, majabakin lazina To Mafitar gata, mu daga arewa mu gaya wa kanmu gaskiya, ba mu da fin mutum biyu.
Yawwa, Allah ga tuwala a ba da mafita. Yawwa, Allah ga tuwala, mutum biyu kawai.
Mutum biyu ne.
Iye.
In ma dai ka zaɓi Turakin Adama Alhaji Atiku Abubakar, ba magana soyayya ake ba.
Allah ga tuwala.
Magana arewa ake, ko ka zaɓo Ko ka zaɓo Kwankwaso.
Da cancanta.
Wayannan su ne managarta wanda zahiri ta nuna za su iya jika kowanne.
Za su ji Wancan ya kware, ya san sirrin ƙasar.
Idan ka Yanzu bara in ka ɗauki layi kana zancen, za ka gano misali shi shugaba, wato ainihin Atiku Abubakar, idan ka kalla za a ga gwamnatin da aka shekara 8 da shi da Obasanjo, duk wata nasara da Obasanjo ya samu, Atiku ne.
Da shi a ciki.
Musamman kan tsarin tattalin arziki da inganta shi, shi ya kawo masa Ngozi Okonjo Iweala. Ka je ka gaya kowa.
Sosai kuwa.
Okonjo Iweala ko?
Okonjo Iweala.
To wannan matar Atiku ya kawo Obasanjo ita.
Ga El Rufa'i.
Shi ka El Rufa'i, shi ka ci kuma Soludo.
Sosai.
Shi ne ya kawo Nuhu Ribadu.
Shi ya kawo.
EFCC.
Shi ya kawo.
Duk wani abu da yake da nauyi na gwamnatin Obasanjo wanda an gamsu ya yi,
wanda an gamsu ya yi ƙoƙari a wannan lokaci. Atiku ne ya san shi.
Kuma a yanzu haka Atiku nan da kake gani, ba a wani ɗan siyasa wanda yake ba da ayyukan yi kamar sa ba. Ka je jihar ta Adama, za a wayi gari shi ma'aikatan da ya ɗauka a kamfanoninsa sun fi ƙarfin ma'aikatan gwamnatin tarayya na 'yan Adamawa da gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomin 'yan Adamawa da kake buƙata. Wannan mutumin wa i kai shi international connection yanzu daga arewa?
Gaskiya babu. Ba a zahiri.
Haka zalika ka je ka kalli Kwankwaso, in ka kalli Kwankwaso tsaf, za ga jarumi ne, matashi ne mai jini a jika. Wannan mutum in ka zaɓe shi ana kiransa Mr Education.
Sosai kuwa.
Ko?
Sosai kuwa.
An ga abin da yi a kankin kansa, majabakin lazina amanu, a aljihunsa yara 370 da wani abu ya kai ƙasashen ƙetare suka dinga yau digiri, digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku. Dukkanin waɗannan yaran Bayan ba gwamnan, dukkanin wannan yaran ba wanda aka kashe wa ƙasa da naira miliyan 15 zama abin da ya zama.
Har bayan ba gwamnan ma.
Muna karatu su gane dalla dalla. Daga arewa mutum biyu ne rakin.
Su za su Allah.
Ku zo ku haɗa guri. Eh, zo na manu fifa iya ta kai kanta makasa.
Allah. Allah ka Allah ka tuwala.
Alifu ta kai kanta makasa.
Sosai kuwa, Allah ka tuwala.
Kuma ku zo ku ce mana kaza kaza.
Shi ne fa, Allah ka Wato ba ruwanmu da jam'iyya, Allah ka tuwala.
Ko? Ba wani jam'iyya.
Arewa kar a kalli jam'iyya.
Ku kalli waɗanda ku san yadda za ku yi ku ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, shikenan.
Ita ce mafitar Roma.
Shikenan mafita. Kuma daga yau, daga wannan rana, ba mu da wani karatu daga nan har zaɓe. Mun ga tantiran 'yan siyasa waɗanda burinsu su hau kan wato ainihin hannu da dukiyar al'umma su baje baje ita.
Sha jini, Allah.
Daga yanzu zuwa lokacin zaɓe mun ci gaba da kanar da kucewar maganar arewa muke, maganar arewa ake, arewa zami, ita nan muka fito, ita muka sani.
Yalla. Yawa, Allah ka Yawa.
Kar ko ne kuma ce mun wai an wakilce mu, mu ba a wakilce mu ba, sai yan arewa kirki sun zo sun jagoranci ƙasar nan, sun kawo duk bannar da aka yi wa arewa an dare ita, an daina kisa, an daina kaza, an daina masifa iri iri.
Allah ka tuwala.
A sungume ka ce ka biya, an ɗauki matarka sai ka biya, an yi kaza, an yi kaza.
Allah ka Ina da magana, Allah. Sai a tashi haka.
A ta shaka.
A tashi haka.
Allahumma ajinna min musibar corona warzuqna wad dari was sayyara wal aulad.
Amin.